Ina miƙa saƙo cikin girmamawa ga Alhaji Dauda Kahutu Rarara, shugaban ƙasar mawaƙa. Kana da girma, kana da mutunci a idona, kazalika na san kana da girma, kana da mutunci a idanun al'umma. Dukkanin wani abin da ya taso ta ɓangaren ka, mukan yi ƙoƙarin kare martabarka saboda jan ƙan na ƙasa da kake yi. Amma a wannan babi, Dauda Kahutu Rarara, ka saki hanya. Shugaban ƙasar Nijar Muhammadu Tchiani, kai ko ba dan shi ba, ka duba al'ummar Nijar. Tchiani alkhairi ne ga al'ummar Nijar. Wallahi summa tallahi, Dauda Kahutu Rarara, da ka san bala'in da Bazoum ya yi shirin ɗaura ma arewacin Najeriya, wallahi in aka ce ka so Bazoum, ba za ka so Bazoum ba. Nijar ya zamanto hanyar da za a biyo a zo a halaka arewacin Najeriya. Saboda arewacin Najeriya Bazoum ya ɗauki wani hanya wanda Tchiani ya kafa cewar idan aka ɗauki wannan hanyar, arewacin Najeriya ta mutu. Da mun mutu, wallahi Nijar ma ta tashi daga aiki, saboda Nijar da Najeriya kamar ciki da falo ne, kamar Hassan ne da Husaini. Bazoum ba alkhairi ba ne ba ga al'ummar Nijar. Muhammadu Tchiani, wallahi sun watallahi alkhairi ne ga al'ummar Nijar. Rarara, ka je ka sake nazari don Allah don Annabi. Ana barin halastan kunya. Wallahi mun ɗaga maka kafa kuɗin saboda wasu dalilai ne.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa musulmi masu albarka da suke cikin wannan shafi mai tare albarka na TikTok, ina maku fata alkhairi, ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya mana jagora zuwa ga ayyuka na alkhairi. Yawmul Khamis, yau jeudi ce, ranar Alhamis a 23 ga wata na bakwai na Musulunci, Rajab, hijira 1446, ya yi daidai ga watan masu amsar albashi ga hukuma 23 ga wata na ɗaya Janvier, miladiya 2025. To alhamdulillah, ‘yan uwa musulmi masu albarka, kun ji abin da wannan bawan Allah ɗan Najeriya yake faɗa. Kuma wannan magunguna da ya faɗa, magunguna na na gaskiya, magunguna na na adalci, magunguna na na hangen nesa. Na gani yadda tsohon hamɓararren shugaban ƙasar Nijar Bazoum Mohamed yake ƙoƙari ya mayar da ƙasar Nijar har da ma arewacin Najeriya. Wannan magana ce ta gaskiya. Mutane waɗanda ba su san Nijar ba, da karnan farautar turawan mulkin mallaka da karnan farautar 'yan siyasa, suna haushi suna cewa zaɓaɓɓen shugaban ƙasar Nijar Bazoum Mohamed an hamɓarar da shi. Bazoum Mohamed bai ci zaɓen ƙasar Nijar ba. Duk ɗan Nijar na gari mai adalci da kishin ƙasar Nijar, wallahi tallahi ya san Bazoum bai ci mulkin ƙasar Nijar ba. Lalle Allah ya ɗora shi sama wannan kujera akan ƙaddara ta Allah. Amma magana dai ta cin zaɓe, a kaɗa ƙuri'a a ci zaɓe, Bazoum bai kada Muhammad Usman ba. Muhammad Usman shine wanda a ƙuri'a ya cancanci shugaban ƙasar Nijar a lokacin da aka yi zaɓe. Duk ɗan Nijar ya san da haka kuma ya rida da haka. Ana fahimta? Na biyu, kamar da kuka ji wannan bawan Allah ya faɗa, muna da shaidodi masu yawa waɗanda Bazoum Muhammad yake da alaƙa da 'yan ta'adda, waɗanda tare da shi ake ta'addanci, ake yaƙin ƙasar Nijar da sozawan Nijar. Daga cikin mayya-mayyan hujjojin da mu muke da su matsayin mu 'yan Nijar, ba da wanda shugabanninmu na Nijar suke riƙe da su, in aka ce su bayyana su za su bayyana. Mu wanda muke riƙe da su namu, wanda mu muke riƙe da su, yanzu ka ci kwalata sai in baka. Shi na sozawan ƙasar Nijar suna ƙoƙari suna kamo wa 'yan ta'adda, a kashe su kashe har su kamo 'yan ta'adda. Sai da suka kamo 'yan ta'adda gunguma-gunguma mayya-mayya wajen guda 9.
Wayannan 'yan ta'adda guda tara an ka kai su gidan kwasu an ka kule su. Amma Bazoum Muhammad shi ya zo ya sako, da ya hau mulki ya zo ya sako wayannan 'yan ta'adda, ya kai su fada shugaban ƙasa, ya karrama su. Ɗan ta'adda wanda ga kashe mutane yana kashe maka sojoji, ya karrama su, ya ɗauki maƙudan kuɗaɗe ya ba su, ya ce su koma daji. Ana fahimta da kyau. Mu juyin mulki da aka yi na Nijar aka hamɓarar da Bazoum abin farin ciki ne ga 'ya'yan Nijar. Kuma sai Allah maɗaukakin sarki ya sa wanda ya yi juyin mulkin nan zaɓaɓɓe ne daga Allah, Allah ya zaɓa ma mutanen Nijar sakamakon zalunta su da ake yi da addu'o'in da suke yi dare da rana na Allah ya taimake su da jagora mai adalci wanda zai ceci ƙasar Nijar. Sai Allah maɗaukakin sarki ya kawo mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani. Bazoum bai tsaya ga ta'addanci ba na a kashe mutum kawai. Nan kuna ji ɗan ta'adda ma da aka kama su, su Idris Madaki. Kowa ya san ƙungiyar FPL su ne ke gudanar da ita, da sarwan ƙungiyoyi na 'yan ta'adda da suke yaƙin sozawan Nijar da Nijar. Addu'o'in da ake yi dare da rana na roƙon Allah cewa duk wanda da iliminsa yake shiriwa Allah ya shirye shi, Allah ya shirye su, suka zo suka aje makamai. Cikin bayanunukan da yake faɗa ya faɗi ɗanɗan tsohon hamɓararren shugaban 'yan ta'adda Bazoum Muhammad cewa Salim Bazoum Muhammad shi ke taimaka musu wajen yaƙin ƙasar Nijar. Ana fahimta da kyau. Sa'an nan Bazoum Muhammad ya yi hito na hito da Allah, domin kowa ya ji da ya ce aihuwa tana kawo wa talauci. Mutane ba su waye ne ba saboda bai kamata a aihu ba. Shi ko Allah da kai ne ya ce wala taqtulu auladakum min imlaqin nahnu narzuqukum wa iyyahum inna qatlahum kana khita'an kabira. Kaga yayi hito na hito da Alqur'ani. Kar ku sha magani, kar ku hana matan ku aihuwa dan jin tsoron talauci. Bazoum Muhammad ya kai matsayin da ya kawo doka ta kafirci yana fito na hito da Allah a cikin Alƙur'ani. Allah maɗaukakin sarki ya ce fankihu ma taba lakum minan nisa'i mathna wa thulatha wa ruba fa in khiftum alla ta'dilu fawahidatan. Ku auri mata biyu ko uku uku ko hurhudu, in ba za ku iya adalci ba ku auri mata ƙwaya ɗaya. Bazoum ya ce ahir cikin gwamnatinsa duk wanda ya kuskure ƙara mata to zai kore shi daga aiki, sa'annan kuma zai hukunta shi. Ana fahimta da kyau. Ya kai matsayin da dokoki na kafirci za su fara hitowa na an ka hamɓarar da shi, na hana kiran sallah, na taron wa'azi, na kaza, na kaza, suna da yawa. Saboda haka wannan bawa Allah ɗan Najeriya ba ƙarya ce yayi ba. Muna da prep mu kanmu 'yan Nijar riƙe da hannunmu mu talakawa na cewa Bazoum Muhammad ɗan ta'addana, Bazoum Muhammad bai kisha Allah, Bazoum Muhammad bai kisha Alƙur'ani, Bazoum Muhammad bai kisha Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, saboda yana hito na hito da Alƙur'ani. Ga kuma prep na 'yan ta'addan da yake ba su kuɗi da makamai suna yaƙin sozawan Nijar. Ya kai matsayin da hito ce 'yan ta'adda sun yi sozawan Nijar ƙwarewa, experience ta iya yaƙi, da haka sozan shi ba kowa na ba. Duk wannan ta'addanci na a idon duniya da ƙasƙantar da ƙasarka da walaƙantar da sozawan da suke ba da rayukansu don ceton al'umma. Saboda wannan a taƙaice kenan. Allah ka tsare mu na ƙasar mu ta Nijar, Allah ka ɗaga tutar ƙasar Nijar, Allah ka taimaki shugabannin ƙasar Nijar. Mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani, Allah ka tsare mu shi, Allah kai ka kawo shi akan wannan karaga ta mulki, Allah ka tsare shi, Allah kai ka kawo shi akan wannan karaga ta mulki, Allah ka tsare shi, Allah kai ka kawo mana shi akan wannan karaga ta mulki, Allah muna maraba, Allah muna maraba, Allah mun gode, Allah mun gode, Allah mun gode, Allah mun baka amanarsa, Allah ka tsare mana shi da tsarewarka, Allah ka kiyaye mana shi da kiyayewarka, Allah ka karfafe sa, Allah ka shiga a cikin al'amuransa, Allah kakkabarsa da Wasu Allah ka ƙara cusa masa tausayin talakawa a cikin zuciyarsa. Allah ka karya masa maƙiyansa duk inda suke. Allah ka karya masa maƙiyansa duk inda suke. Allah ka luguguyta maƙiyansa duk inda suke. Allah ka ɓatar da maƙiyansa a bayan ƙasa. Allah ka maishe su asfala safilina. Allah ka shafa musu ciyan lamisasa bi rahmatika ya arhamar rahimin, ya hayyu ya qayyum, ya dhul jalali wal ikram. Dukkan wanda yake kulla ma ƙasar Nijar makirci, da wanda ake haɗa kai da shi ana yaƙin ƙasar Nijar, da wanda yake ba da gudunma, da wanda yake jin daɗi yaƙin da ake ma ƙasar Nijar, da wanda a cikin zuciyarsa yake maraba, da wanda yake ba da goyon baya, da wanda ke ba da kuɗaɗe, da waɗanda ke rubutu ga takarda, da waɗanda ke watsa labaru, da waɗanda ke watsa ta internet ta yanar gizo. Ya Allah, in dai da iliminka suna shiryuwa, Allah ka shiryar da su. Idan da iliminka Allah ka san busassun zukata gare su irin na Fir'auna ba su shiryuwa, to Allah mun gama ka da su. Albarkacin karance-karancen da ake yi na Alƙur'ani, albarkacin sallolin da al'umman musulmi suke yi, muna tawassuli da sunayenka ɗari ba ɗaya, Allah ka halaka su, Allah ka darkake su, Allah ka saukan musu da musiba, Allah ka saukan musu da bala'i, Allah ka karya su, Allah ka darkake su, Allah ka halaka su, Allah ka ɗaiɗaitar da su bi rahmatika ya arhamar rahimin, ya hayyu ya qayyum, ya dhul jalali wal ikram. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.